Wannan ita ce fuskar gidan. Gashi nan aluminium rufi ne, ga maƙotansa. Gurin akwai location, ta ko'ina hanya ce. Yana kan crossing, nan ma layi ne. Duk da dai damuna ce, gurin ya cika da ruwa. Ga layin bayansa. To shi kaga cikin gidan. Kaga driving ɗin, kaga ƙyauren ma caka ne na da. Ka gan shi? To da yake an taɓa zama a gida, amma fa gida ne mai nagari wallahi. Wannan public toilet ne. Can ga ƙofar shiga falo, can ga rijiya. Bari mu shiga toilet ɗin. Ga shi, wannan shine toilet ɗin public. Gashi nan shi ma babba ne da shi. Wato nan za mu shiga. Kana shigowa wannan ƴar barandar sai ga kitchen. Gashi nan da kwabarsa da komai. Tile kuma daga sama har ƙasa. To daga kitchen ɗin haka sai ka juya nan kuma ga ƙofar falo. Wannan shine falon, kawai fenti za a zo a yi mai. Can ɗaki ne. Ga falon kuma babba can ƙofar ventilation ne da wajen tagar nan. To ga ɗaki kuma nan da toilet ɗinsa. Ba za a yi kawai a mai fenti, ga toilet ɗinsa. Ɗaki shi ma tile har sama. To daga can kuma ga ɗakuna guda biyu. Aka ɗan hau step haka, tsakiyarsu ga toilet, nan ɗaki, nan ma ɗaki. To bari mu shiga nan. Ga shi ɗaki ne, ga shi da ventilation a cikinsa. Ga shi nan ba sai na buɗe ba. Sai ɗaya ɗakin nan ga toilet ɗin tsakiyar, shi ma ƙyaurensa na waje ma. Ga toilet ɗin ma tile har sama. To ga ɗaya ɗakin amma silinsa ya zubo, sai an gyara. To ga shi